Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Duk da abubuwa sun ci gaba da dagulewa Aliyu, hakan bai hana shi mayar da kansa da lamuransa ba gabuwa ya gagara misali. Wanda dama haka ake son mumini musulmin ƙwarai ya kasance. Na fara lalacewa gurin domin an yi musu kishiyoyi kusa da su, wasu kuma sun gina wuri da ya fi nasu. Nan fa suka fara tunanin abin da ya kamata su yi. Daga ƙarshe Ali ya bayar da shawara mayar da hankalinsu kan sabon kasuwancin, domin kawai suna son su barwa Abubakar ya dinga kula da wannan wurin. Daga ƙarshe Ali ya yi alkawarin fito da sauran kuɗinsa na cikin asusu don ƙara bunƙasa sana'ar su ta siyar da taya. Sanusi ya ji daɗin haka matuƙa. Lokaci ya kuma ja har ya zamto sauran sati guda Hanan ta fita daga idda. Wannan shine lokacin da Alhaji Musa ya gama fidda ran sakowar ɗiyarsa. A baya ya yi tsammanin halin da yake nuna mata zai sanya ta janye ƙudurinta ta zo ta ba shi haƙuri ta amincewa komawa gidan mijinta. Sai dai zuwa yanzu ya gane ta yi nisa, ba za ta taɓa jin kira ba. Tana son wancan yaron matuƙa, sannan tana jin maganar ko zugar da mahaifiyarta da ƙanwarta ke yi mata. Don haka ya haƙura da sanya ran shirinsu da Aliyu. Abin da ya fi mashi daɗi bai wuce ganin Ali ya manta da komai ya ci gaba da harkokin gabansa kamar baya ba. A cikin satin yana ta saƙawa da kwancewa har ya tunkari Aliyu kai tsaye da maganar ofis ɗinsa. Ali ya yi mamakin shigowar babban nasa, ya miƙe da zummar girmamawa, amma ya zaunar da shi. Sannan ya samu guri shi ma ya zauna. Ya kalli Aliyu cikin nutsuwa sannan ya fara magana.
Aliyu, wannan yarinyar da na taɓa ganin ta je gurinka asibiti, wace ce ita?
Gaban Aliyu ya faɗi, addu'arsa kawai Allah ya sa kada baffansa ya ce ya aure ta, domin ya jingine maganar aure yanzu gaba ɗaya. Kamar baffansa ya san abin da yake saƙawa a cikin ransa gaba ɗaya, ya ci gaba da magana.
Aliyu, na kula baka da niyyar aure, kamar kana son zama haka har abada. Sai dai na tuna ranar da na ga yarinyar nan tana kula da kai, lallai na ga alama ma tana son ka, don haka ina son ka bani labarin komai game da ita.
Cikin ladabi Ali ya dinga yi masa bayanin komai. Alhaji Musa ya gyaɗa kai, babu abin da ya burge shi ya sanya shi jin daɗi bayan jin waye mahaifin Fa'iza, domin ya san Alhaji Kamil da irin dukiyarsa. Hakan kaɗai zai nuna wa Hajiya Bilkisu Ali ba mutumin banza ba ne, idan tana ganin ɗiyar shi ta fi ƙarfin Aliyu. Gashi nan ya samu da mahaifinta ya fi shi komai da komai. Bayan ya gama sauraron Aliyu sai ya kalle shi ya fara magana da
Aliyu, ba na son na ƙara matsa maka, amma ka gaya min gaskiya, kana son Fa'iza ko ba ka son ta?
Ali ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Baffansa yana ba shi kunya, ba zai ce baya son Fa'iza ba, amma bai jin zai iya aurenta, sai dai ko domin faranta ran mahaifinsa zai iya amincewa da hakan. Alhaji Musa ya miƙe tsaye yana magana.
Zan sa mahaifinta akan maganar domin na kula kun shaƙu da juna har za ku iya auren juna. Allah ya sa wannan shine alkhairin rayuwarka.
Ali ya amsa da amin. Alhaji Musa ya fice daga ofis ɗin.
Ali ya shiru cikin jin daɗi. Bai san irin ƙaunar da mutumin nan yake nuna masa ba. Tabbas da yana da abin da zai saka masa bayan addu'a da ya yi mashi. Da yana ganin riƙe amanar auren ɗiyarsa shine abin da zai rage wani abu daga alkhairin da ya masa, amma babu komai. Zai ci gaba da masa addu'ar samun shiga aljanna mafificiya. Hausawa suka ce ƙarshen tika-tiki duk wannan haka yake. Cikin satin Alhaji Musa bai ƙasa a gwiwa ba, da kanshi ya je har gidansu Fa'iza ya buƙaci ganin mahaifinta. Bayan sun haɗu ya sanar da shi shine baffan Aliyu. Daɗi ya cika Alhaji Kamil domin bai taɓa zaton hakan ba. Sannan babu abin da yake fata bayan garin auren ɗiyarsa tunda ta samu komai da take buƙata na rayuwa. Fa'iza ta yi ta mamakin zuwan baffan Aliyu gidansu domin bayan an aiko a sanar da zuwansa, ita babanta ya fara kira ya tambaye ta, ta san wani Aliyu? Ta ce masa ta sani, sannan ya ce mata baffansa ne ya zo. Don haka cikin damuwa daga uwa take son ganin mahaifinta. Bayan sun gama tattaunawa da Alhaji Musa, Alhaji Musa na fita ta faɗa falon babanta, ta tarar da shi da mahaifiyarta suna tattaunawa cikin farin ciki. Ta kalle su, nan su ma suka kalle ta cikin farin ciki. Hajiya Zaliha ta fara mata tsiya da cewa, wato Fa'iza, har wuyanki ya isa yanka ko? Har kika fara yanke hukunci da kanki ko? Ba tare da mun sani ba. Ko da ke mun ga alama, gashi nan kin sa a mana daren mikiya. Yaushe kuka shirya da Aliyu nema ban sani ba. Fa'iza ta dinga kallon mahaifiyarta cikin tsananin mamaki domin ba ta fahimci abin da take nufi ba. Cikin ƙaguwa ta ce, Momi, ba san abin da ya faru ba wallahi. Babanta ya mata daƙuwa yana faɗin,
Kin ci gidan za ki ce biki san kun taɓa maganar aure da Aliyu ba? Ba dan Allah ya sa ina gari ba da shi kenan, da yanzu babbansa ya yi zuwan banza kenan.
Wani irin farin ciki ya cika Fa'iza tana kallon babanta take magana. Allah kuwan daɗi ban sani ba, wallahi ban san zai turo ba. Domin bai gaya mun ba, mun yi waya da shi ɗazu amma bai sanar da ni komai ba.
To ya shammace ki, domin babbansa ne ya zo da maganar auren, ya buƙaci na tsayar masa da lokacin aure idan magabatan Aliyu sun zo. Sai dai ya bayyana min Aliyu ba ɗansa ba ne ba, sannan babu abin da ya haɗa su, ya bani labarin haɗuwarsu da karatunsa da komai. Wannan ya sa na ji zan iya bashi ke domin bai ɓoye min komai ba. Ina fatan kina son shi, kin kuma amince, domin na ce ya bani lokaci na tattauna da ke. Zan kira shi a waya na sanar da shi komai. Da haka, ki sanar da ni Fa'iza, kina son Aliyu?
Fa'iza ta sanya tafukan hannayenta ta rufe fuskarta tana dariya. Gaba ɗaya iyayenta suka fashe da dariya. Alhaji Kamil yana faɗin,
Lallai Fa'iza, amma dai yau kika fara jin kunya ko?
Ta ƙara rufe fuskarta, ta ƙara yin wata dariyar.
Ai shi kenan. Sai ki tashi ki je, zan sanar da shi ya turo magabatansu, sai ki fara shirye-shirye, don ba zan sa wata da yawa ba, wata guda zan sa, don ni a shirye nake.
Mahaifiyar Fa'iza tana murmushi cikin jin daɗi gami da faɗin, wannan haka yake Alhaji, Allah ya nuna mana, me za mu jira? Fa'iza ta tashi ta fice daga ɗakin cikin tsananin murna da jin daɗi. Bayan ta isa ɗakin ta faɗa gado ta yi juyi cikin jin daɗi. Ashe daman Ali yana son ta da gaske, amma me yasan ya dinga mata yawo da hankali haka? Me yasa bai kira ta ya sanar da ita zuwan baffan nasa ba? Sai dai abin da bata sani ba. Shi kansa bai san komai ba, domin sai da baffan nasa yana kan hanyar komawa gida ya kira shi a waya ya same shi a gidansa. Don haka kai tsaye gidan baffan nasa ya wuce. Bayan sun gaisa ya sanar da shi abin da ya faru da zuwansa gidan su Fa'iza. Mamaki ya cika Aliyu, amma don kada ya sanya gwiwar baffan nasa ya dinga yaƙe gami da godiya. Alhaji Musa ya sanar da shi komai duk abin da ya faru. Haka ya sa Aliyu jin ƙwarin gwiwa cikin ransa. Da ƙarshe ya sanar da shi bikin ba zai wuce wata guda ba, sai ya je ya fara shirye-shirye. Aliyu ya gyaɗa kai cikin mamaki gami da faɗin,
Ai, babba da sauri haka?
Alhaji Musa ya murmushi yana faɗin.
To me za a jira? Sai dai bana ka sani ba zan maka aure ba. Za a baka loan a ofis a dinga cira duk wata cikin albashinka, sai ka je ka sami admin.
Ali ya dinga dariya cikin jin daɗi. Daidai lokacin da Hajiya Bilkisu ta shigo ɗakin, mai zai faru? Ba ta taɓa zaton ganin Aliyu ba, domin tun ranar da ya saki Hanan ba ta ƙara ganinsa a gidan ba. Ga mamakinsa sai ya ga daga gaishe sa ta amsa da sakin fuska ba kamar yadda ta saba ba, sai dai tana zama ya fara ƙoƙarin yin sallama don tafiya. Ganin Hajiya Bilkisu ya tayar da hankalinsa matuƙa, ina idan Hanan ɗin ya gani. Domin tun ranar da ya bar gidan bai ƙara dawowa ba sai yau, bai ƙara ganin Hanan ba. Lokacin da baffansa ya ce ya zo ya same shi a gidan, yanzu sai da gabansa ya ta faɗuwa, ya dinga saƙawa da kwancewa, bai san mai zai faru ba har in ya zo. Har ya shigo gidan yana addu'a kada Allah ya sa ya haɗu da Hanan. Ya yi sa'a har ya shige mota ya fita daga gidan ba su haɗu ba. Ba fitarsa Hajiya Bilkisu ta kalli mai gida tana magana da Alhaji, ina son in sanar da kai amma ban sanya za ka ɗauki maganar ba, duk da ya zama dole na sanar da kai. Nan fa ya kalle ta yana nazarin abin da ta faɗa cikin mamaki.
Ina jin ki Bilkisu, me ya faru?
Ta gyara zama sannan ta fara magana da daman ƙarshen watan nan ya kamata Hanan ta kammala iddarta, sai kuma gashi jiya ta ga al'ada wanda hakan ke nuna kammaluwar iddarta. Shine na ce zan sanar da kai domin ka san ta fita. Alhaji Musa ya gyaɗa kai domin bai ji komai cikin ransa ba, burinsa ya ci ga ganin Aliyu ya samu macen aure. Hanan ɗiyarsa ce, ba zai mata fatan samun damuwa cikin rayuwarta ba. Don haka ya yi murmushi da gyaɗa kai. Abin da ya baiwa Hajiya Bilkisu mamaki kenan, domin ta yi tsammanin zai haɗe rai ne ko ya kama faɗa. Sai ta jiyo muryarsa ma yana faɗin.
Alhamdulillahi, hakan ya yi kyau, Allah ya bata miji na gari.
Cikin zumuɗi ta amsa da amin, a ranta take faɗin daman ta gaya wa Hanan komai zai wuce, gashi nan kuwa. Ali yana cikin tafiya cikin mota, wayarsa ta fara ruri, ya ɗauka da sauri ya kalla, sai ya ga sunan Fa'iza. Ya samu guri ya parking domin bai san yana tuƙi yana amsa waya. Na fa ya kara wayar a kunnensa yana murmushi ya fara magana da
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo.
Fa'iza ta fashe da dariya cikin jin daɗi tana faɗin. Wallahi ka shammace ni. Menene haka wai? Wallahi wannan ɗaukar haƙƙi ne Allah. Ali ya jingina da kujera yana ƙyaƙyata dariya.
To me ɗaukar haƙƙi a nan? Kawai dan na ce amarya? To shi kenan na daina faɗa. Tun da haka kake so.
Au, haka ma za ka ce? Ai zan rama. Yanzu dai ka gaya mini yaushe za ka shigo don Allah. Ali ya ɗan yi jim sannan ya yi magana.
A yanzu ma ba dan dare ya yi ba da sai na shigo na ga amaryata. Dan dare ya yi ne, amma gobe ki tanade ni, ina tashi daga ofis zan yi wurinki.
Cikin jin daɗi ta ce, Allah ya kai mu. Sun jima suna hira a wayar kafin su yi sallama ya ce mata zai kira ta idan ya isa gida. Yanzu tuƙi yake, hakan ya sanya ta haƙura, amma tana cikin matuƙar farin ciki. Sanusi bai gari domin ya tafi saro tayoyi daga Lagos. Bai kuma son sanar da shi ta waya don kar ya tsokane shi, ya bari sai ya dawo kawai. Ya wuce gidansa kai tsaye. Hajiya Bilkisu da Hanan suna tattaunawa akan abin da ya faru a gurin mahaifin Hanan ɗin. Hanan ta yi ta mamakin yadda mahaifinta ya amshi maganar, ta dinga ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don daɗi. Yanzu shi kenan ta ‘yantu. Hajiya Bilkisu ta kalle ta tana murmushi gami da faɗin. Ba murnar ba, ya kamata ka sanar da Mansur halin da ake ciki tunda bai sani ba, ga kuma tsoron mahaifinki don Mansur sakare ne akan soyayyarki. Da an gaya masa Aurenki ya mutu tun a wancan lokacin, da yanzu ya fara mana sintiri a gidan nan har ya ja abin magana. Haka ne momi, zan kira shi idan na koma ɗaki. Amma momi, kina ganin babu matsala idan ya ji tun yanzu? Ina shakkar daɗi fa. Kin ga da Allah bana son sakarci. Kin yattin yanzu daga duk wata barazana. Kuma na san ko ya sha giyar wake ba zai ƙara tunanin yi miki auren dole ba da wani. Domin me jiya ta yi balantana ma yau. A? Hanan ta gida kai cikin jin daɗi ta miƙe tsam cikin farin ciki ta nufi ɗakinta. Hajiya Bilkisu ta bi ta da kallo cikin jin daɗi. Farin cikin ɗiyarta ya kusa cika ta. A ɓangaren Aliyu yana tsaye, abubuwa kala-kala suna faɗo masa. Maganar aurensa da Fa'iza da sarkinsa yana ta nuna masa ƙara nisan tashi da Hanan na har abada. Duk da yana jin damuwa a ransa, amma ba zai ce bai jin farin ciki ba, zai ci gaba da addu'ar samun nasara akan wannan auren. Hanan tana tsakiyar gado a kwance tana daddanna waya cikin farin ciki, ta kara wayar a kunnenta bayan ta fara kira. Tana jin wani irin daɗi cikin ranta. Bugu ɗaya aka ɗaga daga can ɓangaren. Muryar Mansur ce cikin ƙaguwa da jin daɗi yake magana.
A, da gaskiya nan ke magana ko kuma nan ba ce irin taki?
Ta yi murmushi tana kaɗa kai kamar yana gabansa. To, dama kamfanin waya suna yin namba iri ɗaya ne mam. Jin muryarta ya tabbatar masa da ita ce. Ya fasa wani irin ihu da ya sanya abokan holewarsa kallonsa, domin yana kan teburin giyarsa ne suna cakewa da abokansa. Kiran wayar ya shigo, ganin irin kallon da suke masa ya sanya ya miƙe da gaggawa ya bar gurin ya yi nesa da su. Cikin zumuɗi ya ci gaba da magana.
Hanan, me yasa baka taɓa kirana ba sai yau tun bayan aurenki? Me yasa baka taɓa bani amsar saƙona ba sai yau?
Kai tsaye ta bashi amsa. Saboda a wancan lokacin ina da aure, a yanzu kuma bani da aure mam. Ya ƙara ruɗewa cikin matuƙar farin ciki.
Baki da aure a nan, kina nufin kin rabu da ja'irin yaron nan?
Ga zahiran ya tabbata har ina yi maka waya? Ka san ba zan dinga maka waya ina da aure ba ko? Cikin zumuɗi ya ba ta amsa.
Haka ne, yanzu kenan za a iya zuwa a ganki ko Hanan?
Magana ike kamar giya ta fara ratsa shi. Cikin sauri ta ce, a'a, kalli agogon hannunka, yanzu ƙarfe kusan 11:30 fa. Ya ja tsaki.
To me yasa baki sanar da ni tun farko ba Hanan? Yau ya sake ki ko jiya?
Ta fashe da dariya na jin daɗi irin yadda ya ruɗe gaba ɗaya a kanta. Watanni uku kenan. Yau na kammala iddata. Ya mararece cikin damuwa.
Haba Hanan, anya da gaske kina ƙauna ta kuwa? Kika yi watanni 3 cikin gidanku ba tare da kin sanar da ni ba? Wallahi da na sani kullum sai na zo ko ba za ki fito ba.
Ba haka ba ne ba. Dalilin da yasa ban gaya maka saboda daɗi. Na san da ka sani zaka dame ni. Kuma har ka janyo daɗi ya min baki domin zai ce ina da idda ina zance da wani. Ya gyaɗa kai cikin gamsuwa.
Haka ne, amma dai ki sani yau za mu kwana muna hira ne, har sai na fanshi hira ta ta watanni 3 da watanni 9 na da kika yi a gidan wani gardi.
Na fita ƙara fashewa da dariya cikin jin daɗi. Yanzu ta dawo cikin rayuwarta, yanzu ta samu mai faranta ranta, ta dinga dariya har da ƙyaƙyatawa. Mansur a gefe guda ya samu abin da yake buƙata, sai ya ji yau bai da buƙatar shan komai. Abokansa sun yi matuƙar mamakin wayar da yake yi, domin Mansur bai jima yana hira da kowaye a waya irin haka. Abubuwa sun zamto kamar anko, domin a kowane ɓangaren masoyan na ƙoƙarin dawowa da ragamar soyayyarsu. Mansur tun kafin ya tafi aiki ya isa gidan su Hanan. Da sassafe tana gado tana bacci ta ji kiran wayarsa. Da mamaki ta tashi sai ta ga kiran Mansur, ta fashe da dariya sannan ta ɗaga. Tana ɗauka ya ce mata gashi a ƙofar gidansu. Tofa, mamaki ya kama ta, ta fara tunanin wasa yake. Ta buƙaci ya barta ta ci gaba da baccinta, ba ta son irin wannan wasan. Sai dai ya rantse mata sannan ta Tabbatar da gaske ke yi. Da sauri ta nufi falansu wanda ake hango harabar layinsu ta wundo ta fara leƙawa. Ta hango shi zaune cikin mota. Mamaki ya kama ta, ta koma da gaggawa ta ɗauko hijab ta sanya bisa kayan baccin da ke jikinta ta yi hanyar fita da gaggawa. Mai gadi ya yi mamakin ganin Hanan za ta fita da sassafe a kuma yanayin shigar jikinta, sai dai ba shi da ikon yin magana, don haka ya buɗe mata ƙofa ta fice. Sai da ya ɗan leƙa ya hango mota a can gefe, ya kaɗa kai yana faɗin, "Kai wannan masifa, Allah ya yi maganinta." Domin ya san komai da ya faru har batun mutuwar auren. Hanan tana isa ta buɗe motar ta shiga da gaggawa. Tana kallon Mansur cikin damuwa ta ce da shi, "Haba mam, mene haka?" Mansur ya kasa magana, kallonta kawai yake kamar bai taɓa ganinta ba sai a lokacin. Ta ƙara girma ta zama cikakkiyar mace, ba zai iya kontrolin kansa ba. Nan fa ya fara abin da yake son aikatawa kamar yadda ya saba. Amma Hanan bata ba shi damar hakan ba, inda mata ce da shi, "Haba mam, me yasa ba za ka sauya ba? Ba ka tsoron daɗi ya zo ya tarar da mu a haka? Kamanta abin da ya faru a baya, wanda ya sanadiyar hana aurenmu." Nan fa ya ja da sauri yana faɗin,
Na manta Hanan, wallahi shauƙin sanki nake kawai. Hanan kamar baki ba, kin ga yadda kika koma kuwa, ashe kina sona da gaske Hanan? Na yi tsammanin ɗan ƙauyen can ne zai yi winning heart ɗinki. Kin manta da ni? Na gode Hanan.
Ya dinga surutai barkatai. Hanan ta dakatar da shi da cewa, "Kaga dai yanzu safiya ce ko, dan Allah ka bari sai da daddare ka dawo. Yanzu haka duk gidanmu babu wanda ya tashi, za mu magana anjima. Ka ji mam?" Ba ta da ta jira mai zai ci ba, ya fice daga motar da gaggawa. Ya bi ta da kallo yana jin kamar ya ƙara matsowa inda take. A ɓangaren Ali shi ma soyewa suke yi domin da daddare ya cika alƙawarin da ya wa Fa'iza. Duk da baya jin karsashin zuwan, amma dai ya daure ya ji, sai dai daga shigar Fa'iza zuwa abin da ta dafa ya sanya shi jin ransa ya yi fari, musamman da ta fito ta fara masa hirar sanyaya zuciya, sai ya ji komai ya wuce, ya saki jiki su kwai ta hira. Abin da ke ran Fa'iza shine yaya zamanta zai kasance da matar Aliyu, domin ta kula bai son maganar matarsa. Hakan ke nuna mata yana bala'in son matarsa. Tana son cewa wani abu game da ita, amma tana shakka. Don haka takura suka gama hirarsu. Lokacin da Ali ya je gurin iyayensa da maganar aurensa da Fa'iza, sun yi mamaki, sun kuma yi murna, musamman mahaifinsa. A fili lanta ta dinga nuna jin daɗi da murna, yayin da a cikin ranta ta dinga ji kamar za ta mutu, domin daga shigar Aliyu har motar da ya je da ita ya nuna babu wani abu da ya sauya daga rayuwarsa. Wannan ya zame mata masifa cikin ranta. A ɓangaren Aliyu, abin da ya bashi tsoro shine ganin yadda yanayin fuskar mahaifiyarsa ya nuna kamar bata ji daɗin hakan ba, gashi ranar ba kwana zai yi ba. Don haka cikin gaggawa shiga ɗakinta ya fara mata magana da. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.